Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci, sannan mu da sake kasancewa tare da ku a wannan channel ta mai albarka ta Take Abdallah. Kamar yadda muka saba, yau ma muna ɗauke da wani sabon bidiyo. Bidiyon namu na yau zai mana magana ne akan yadda za ka kalli DSTV a wayarka. Kowa ya san cewa DSTV wato wani tsari ne wanda ake amfani da shi domin ka kalla, wato ana kalla a TV wanda ake amfani da dish. To yadda za ka kalli wannan wato channel channel da suke a DSTV, za ka kalle su kyauta cikin wayarka ba tare da ka sa ko sisi ba, ma'ana ba tare da ka yi purchase ba. Ka san cewa ko duk wata ana biyan DSTV wani amount, to za ka iya amfani da wannan hanyar, za ka iya kallon kowace channel kyauta. Ko kuma misali a ce kana kallon ƙwallo, wato kana kallon bal kenan, to kana so ka kalli wani wasa, za ka iya amfani da wannan hanya domin ka kalli wannan wasa ta cikin wayarka ba tare da ka yi amfani da TV ba. Ko kuma misali a ce kana so ka kalla ba a kawo NEPA ba, to za ka iya amfani da wayarka domin ka kalli wannan wasa cikin sauƙi ba tare da wata matsala ba. Za ka samu channel channel da dama kamar irin wato MBC 2, MBC 3, MBC Max, MBC Action da sauransu, da sauran dai channel channel wanda suke bidiyoyi masu amfani sosai da sosai, duk za ka samu a wannan hanya. Sannan kafin mu wuce zuwa cikin bidiyon, wanda ya kalli wannan bidiyo ya taimaka ya yi share ɗinsa zuwa 'yan uwa da abokan arziki domin su ma su kalla su amfana da wannan bidiyon. Kafin mu wuce zuwa cikin bidiyon, zan gabatar mana da wata channel mai matuƙar amfani wadda na san za ta amfani kowa sosai da sosai. Wannan channel suna kawo videos masu matuƙar amfani wanda idan ka buɗe YouTube channel YouTube ɗinka, za ka yi searching kamar haka, wato za ka rubuta gashi nan kamar yadda kuke gani, sai ka yi searching. Idan ka yi searching, za ka samu cewa wannan ita ce channel ɗin kamar haka. To idan kai baka subscribing a wannan YouTube channel ba, za ka zo ka yi subscribing, za ta nuna maka waje kamar haka. To kar ka ɓata lokaci, sai ka yi subscribe, sannan sai ka danna alamar ƙararrawa, sannan sai ka zaɓi all. Hakan zai sa duk lokacin da aka saki wannan sabon bidiyo za a sanar da kai. Sannan idan ka shiga cikin YouTube channel ɗin, za ka samu cewa channel ce wadda suke kawo bidiyoyi kamar yadda suka shafa, yadda misali za ka samu wato katin kira, free call, da kuma yanayin hanyoyin samun kuɗi. Kamar yadda kuke gani, ga su nan suna kawo bidiyoyi masu matuƙar amfani. Akwai bidiyoyi da dama na samun kuɗi sosai da sosai da kuma wato ilimin harkar sanin waya, wato Android tutorial kenan, duk za ka samu a wannan YouTube channel. Da haka domin kasancewa da wannan YouTube channel, sai ka danna musu alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, sannan sai ka zaɓi all. Hakan zai sa duk lokacin da aka saki wani sabon bidiyo kai tsaye za a sanar da kai. Sannan kai tsaye bari mu fara bidiyo. Kamar yadda kuke gani, wannan shine wato link ɗin wato application ɗin. Gama da zan bar muku link ɗinsa a description, kowa sai ya je ya samu dama domin ya sauke application ɗin. Gashi nan sunansa wato Yasin TV. To idan ka tashi za ka shiga cikin application ɗin kamar haka. Idan ka shiga cikin application ɗin, zai buɗe maka fuska kamar haka. To zai nuna maka cewa ga waje da yawa nan, ga wato CCC Sport, ga wato Ben wato Sport, wato 180 1080 ATP, ga su da dama. Sannan kuma ga wato Ben Entertainment, sannan ga Arabic Sport, sannan kuma ga ɓangaren wato Arabic channel, akwai OS wato OSN channel, sannan akwai MBC channel. Misali in ka shiga wajen MBC channel, za ka samu cewa akwai irin su MBC Master, akwai MBC Max 2, ga su nan MBC Drama da sauransu, ga MBC 1, ga MBC 2, ga MBC 3, MBC 4, MBC 5, ga kuma MBC Action, MBC Max, ga irin su Bollywood misali. Misali mu buɗe wannan Bollywood ɗin, in dai kana da data a wayarka, kai tsaye za ka iya buɗewa, kai tsaye za ka iya buɗewa ba tare da wata matsala ba. Ya danganta da yanayin ƙarfin wato network na wayarka. Kamar yadda kuke gani, gashi nan ya buɗe. To yanayin duba ga yanayi na network yana ɗan searching. To idan kana da network sosai, sannan kuma kana ka sa data sosai, za ka kalla cikin sauƙi ba tare da wata matsala ba. Kamar yadda kuke gani, za ka yi kallon ka lafiya lau. Ba ka kalli kowace channel, wato ya danganta da yanayin wanda kake so ka kalla, part part ne za ka dinga dubawa. Sannan kamar yadda kuke gani, ga kamar MBC 3 misali na wannan ɓangaren da suke ɓangaren cartoon, kuma za ka kalla, kuma za ka iya kunna wa yaranka domin wannan wato wannan channel ɗin ta yara ce. Za ka iya kunna musu, misali in kana da yara ko ƙanne, za ka iya kunna musu domin su kalla. To.
Wannan application ana amfani da shi kyauta ne ba tare da ka sa kuɗi ba. Sannan kuma wato za ka kalle shi ne ba tare da ya sha maka wata data sosai da sosai ba. Sannan kuma akwai ɓangaren, wato kamar yadda kuke gani, ɓangaren sport. Misali ga beIN Sport, misali bara mu shiga wannan. Wannan idan ka shige shi mai wato 244p ɗin nan, shi ba zai sa maka ba, shi zai sha maka data ba. Za ka kalle shi ne a low quality. To idan akwai wasa kai tsaye za ka samu cewa ya buɗe maka, idan kuma babu wasa zai taimaka wannan searching ɗin ne. Sannan kuma idan kai ma'abocin kallon bal ne, kamar kana kallon Premier League ko kuma kana kallon La Liga ko Serie A ko Bundesliga ko kuma wato French Ligue 1 ko kuma wato Premier League, wato na Netherlands kenan. Idan kana kalla, to misali in ka dawo nan gurin wajen live event, za ka dawo nan gurin, to za ku samu cewa gashi nan sun ce "No event today", ma'ana babu wasa yanzu, duba ga cewa yanzu ba season ɗin da ake buga ball bane. To idan lokacin yin ball ɗin ne, musamman wasan Premier League da La Liga, za ka samu cewa sun yi maka list ɗinsa a nan da kuma time ɗin da za a buga. Kuma idan live ne, za ka kalle shi live kawai, da zarar ka danna kawai za ka kalle shi lafiya lau ba tare da wata matsala ba. Ba ma sai ka je wai gidan kallo kana ɓata lokacin ka ba. In dai kana da data, ko ƙarfe nawa ne za ka iya kalla ba tare da wata matsala ba. Sannan kuma za ka iya kallon kowace channel ne, duba ga cewa akwai wato akwatin nema, wato search, za ka iya zuwa ka yi searching ɗin channel ɗin da kake da buƙata. In dai akwai ta a cikin nan, za ka kalle ta cikin sauƙi ba tare da wata wahala ba. Ina fata kun ji daɗin bidiyon nan sosai. Ka danna subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, ka zaɓi all. Sannan kada ka manta, idan bidiyon ya burge ka, danna mana alamar nan ta like. Sannan kada ka manta ka yi share zuwa ƴan uwa da abokan arziki domin su ma su amfana da wannan bidiyon. Mun gode, sai mu haɗu a bidiyo na gaba.